Amma wata babbar kotun jihar Kano ta tabbatar da naɗin Honorable Abdullahi Zubairu Adiya a matsayin muƙaddashin sabon shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano sakamakon dakatar da Dungurawa a mazaɓarsa.
To shi kenan, to ai ka san Dungurawa abokina ne ko?
To fa, ka je kun dungure Dungurawa.
A'a, ina wa Dungurawa jaje, kuma ka san dan bai dungurewa sai an dungure shi. Sai da ga Dungurawa. Kace Dungurawa ka lura da Abba Gida Gida. Yace Garba ai abin ne da ciwo. Wai ka san wato ka san faɗan wani mutum da wani mutum ko?
To ya abin yake?
Da ya je wani gari fitar da uwar wani tana yawo tana a bata miya. Ai na yi ba da miya sun hana ni miya. Ai ita muka da Dungurawa. Nace sun ƙi su baka miya ba za su baka miya ba. Kai da na gaya maka nace da kai ka ji tsoron Allah ka kiyaye ka je kana haɗa kai da kowa da ƙazami da mai tsafta ko ina ka ci tuwo da kowa ba dole ne ka samu a same ka da coronavirus ba. Ai ka ga coronavirus ɗin siyasa ta kama Dungurawa ai nesa da shi kowa yi nesa da shi in ya wanke ma koma gonsa dama abokin mu ne.
Alhaji Garba, ko ka san cewa duk ƙarfin guguwa ba ta iya girgiza dutse?
Kaga in yana ma da yadda in ya yarda da ni muna da asibiti akwai ga idan muna wa kowa allura allura ce tunumbiya kui tunumbiya kai ka za ku korona kui ko?
Ka san dai tarihi ya kullum yana maimaita kansa. A baya an ce an yi Kwankwasa butulci a Kano ba a ji da daɗi ba.
Oh.
Sai da aka yi inconclusive aka dawo zaɓen kuma a ƙarshe da ga abin da aka gani.
To a ce kai kullum ka nuna ai ma butulci anya ba kai ne faɗin ɗayan ba?
Kai na baba, kai na baba.
Kaga dan Daudiya bukan garin iya. Aka ce da shi baba ka daina ɗaura zane yace in dai zane nan an je kama ma shi ake ɗaurawa. Shikenan makota suka ce to shikenan baba ran nan yansa ya tazo da dogon wando daga beruwar riga.
To fa.
Ce ya ce ki sa kayan maza kin ci uba ki tace na mata kake sawa ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da zaka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah tace ban tara kana tsoro ba. Tunda ban tara kana tsoron Allah ba dole ka bani da rana ta nima.
Na baba, na baba, duniya almara.
Eh, amma a ce kullum kai za a yi mutunci kai ne mai gaskiya kai ne mai amana. Anya ai zai dai a yi sikirinin Kabiru rana ba ta ƙarya. Kaga shi ma ogan ya nemi jam'iyya. Ana nan za ka ji kiɗan da karatun ai ya je Lagos an yi gurgun da shi ai ce ai abba Lagos dukkan da ya je a baki na ƙarshe da ya nemi mukiyan nan nasa manya-manyan mukiyan nan na wata sabuwar jam'iyya ya ce ku yafe mini ta baci na kuma yin abin da na saba na yi gini ya kuma rugujewa ni ko san zuciyata ba na son addini suka ce to ku za mu yi tunani eh za mu yi tunani.
Za ka da wani sabon take ya bayyana da 'yan Kwankwasiya ke wa 'yan Abbatiya zamba da habaici cewa a ci daɗi lafiya in dai Abba ne je APC mai jiya ma ta balle yau.
Wannan kirari ne na matalauci da mai arziki.
Alhaji Garba, idan ka ji ƙarar ganga na tashi a cikin fili alhali ba makaɗi ga 'yan rawa suna ta holewa me hakan ke so ya nuna wa mutane?
To mu a bayan mu sai mu ce dujan ne ko shedan ne ya bayyana. Mu ba ruwanmu da wannan kiɗa ba kowa.
Shi ne abin da ake tsoro cewa Abba yana yunƙurin ya koma jam'iyyar APC ba tare da kowa ba tunda dai magoya bayan 'yan Kwankwasiya ne wanda shi ma daga ciki ya fito kuma sun ja tunga sun ce ba da su ba tsallaka makauta.
Ai Abba ya yi nasara. Kuma daman idan za a yi tafiya arziki ai mai bakin uwa ba za a yi tafi ba. Kana ji?
Me yasa wuta ba ta buƙatar shaida kan abin da ta aikata?
Ai idan an ganta an san uwar ta abi ce ko in ta abi kawai sai a duba mai kyau a ɗauke a gyara.
To ka gaya wa Abba kiyaye 'yan Kwankwasiya tunda sun ce ba sa tare a dawo ya sa waige kiyaye wancan tsarin tafiyar.
To me ya rage? Ga dan Daudiya bukan garin iya. Aka ce da shi baba ka daina ɗaura zane yace in dai zane nan an je kama ma shi ake ɗaurawa. Shikenan makota suka ce to shikenan baba ran nan yansa ya tazo da dogon wando daga beruwar riga.
To fa.
Ce ya ce ke sa kayan maza kin ci uba ki tace na mata kake sawa ni ko na maza zan sa. Kaga dai ba zan sa kayan da zaka sa ba baba. Yace ki koma ki ji tsoron Allah tace ba tara kana tsoro ba. Tunda ban tara kana tsoron Allah ba dole ka bani da rana ta nima.
Za ku ji cewa Garba Kore ya zo da bayani na shan roman ragada da wanda ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya shirya tsab domin tsame matsalolin al'umma wanda a kowace mazaɓan Najeriya mutane 1000 za a tunkuɗa su a daula a shagara.
To abokin aiki mai girma shugaban ƙasa ko in ce maka fadar shugaban ƙasa ta sake fito da wani albishir rikakke mai daɗi a lokal gamman 700 da wani abu a mazaɓu gaba ɗaya na ƙasa wadda adadin su iya yawan su kowace mazaɓa za a ɗauki matasa mutum 1000 za a sama musu dama wato ma'ana kamar abin da kuke kira empowerment ko?
Shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana shirin tallafa mutane 1000 a kowace mazaɓa a mazaɓu 8,809 da ake da su a faɗin Najeriya kaka.
Yawa abokin aiki, to kaga wannan albishir ne mai daɗi da ya kamata mu wa 'yan ƙasa Albishir cewa mai girma shugaban ƙasa kullum ta Allah gari ya waye baya rasa abu ɗaya biyu da zai ɗauko shi don ya sabunta shi, kirkire shi, ya ɗora 'yan Najeriya don ya samar musu da ci gaba da kwanciyar hankali da samun dama, musamman matasanmu da mata, marayu da sauransu. To kaga wannan al'amari ne na mulki, mulki mai adalci ke.
Amma ina da tambayoyi akan wannan lamari.
To bismillah, Kabiru.
Idan kare aka ce ya koyi tsalle zuwa sama, shikenan ya zama damusa?
To shi kare da damusa me ya marabarka da su kai a gurinka? Ina ruwanka da kowanne? Wanne za ku ci tuwo da shi tare? Akai kowanne a gurinka a kazanta ne, kuma kowanne a gurinka a raba ne, a zalimi ne. Dan ba wanda za ka bashi ajiyar nama ko?
Sau da dama furta kalma da furta jawabi ba abu bane mai wahala, amma cikawa a gani a ƙasa shine wahala. 'Yan Najeriya sun daɗe suna ganin hadarin da baya bada ruwa fa.
Kabiru, kar ka manta fa jiya ni da kai muka yi magana akan matasa da mai girma Malam Nuhu da yace za a ɗauka a Najeriya dubunnai don samun masa abin yi ɓangaren tsaro. Kuma sai gashi mun yi magana an ɗauka shekaran jiya, an ɗauka wancan sati a jihohin Arewa, kuma wadda na shekaran jiya da aka ɗauka a jihar Kebbi ne. Kuma duk abin da yake faruwa mara daɗi da mai daɗi a ƙasar nan, duk wani yunƙuri ne, wato Bahaushe yake cewa ka gama gudun ka ne a kama ka, matuƙar baka da gaskiya a Najeriya za ka zo hannu. To haka wannan
Alhaji Garba, ta wancan magana an ce an daɗe ana busa algaita amma babu rawa, sai da 'yan Najeriya suka yi muku taccatan kuciya sannan ba kuka tabbatar da wannan lamari.
To in da za a haka mana haka mu tabbatar ba shi kenan ba, abu yayi daidai ne. Amfanin karanta Qur'ani da fassara shi? Ai dama su ake wannan yake wasa da addini ya tashi ya dage ko.